أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد, to yau abin da huɗubar tamu ta ƙunsa shine ma'ana bulaguro ne zuwa aljanna, ma'ana abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya labarta mana a cikin Alƙur'ani. To yau za mu tafi da ku don mu je mu gano abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, ko zuciyarmu ta ɗan yi sauƙi sakamakon wuyar da muke sha. Mun tuno da irin tanadin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana, duniya ba gidan dawwama ba ne, sai mu ji sanyi-sanyi. Kowannenmu a duniya kana so ka samu gida mai kyau, ba na ƙasa ba, ka samu gida isasshe wanda ranka ike so. Kowa yana da wannan burin. Kuma a ce abinci sai wanda kake so a duniya, abin hawa shimfiɗarka wacce kake so, abin hawa ma wanda kake so a ranka, da riga taguwa duk wacce ka gani ta shigo a ce ba za ta fi ƙarfinka ba, mota in ta bayyana a ce ba ta fi ƙarfinka ba, kuma a ce duk matar da ka gani ba za ta gagare ka ba, za ka iya auren kowace. Wa'annan abubuwan samar da su a duniya, samar da su a duniya, neman tabbatar da su ka same su, ko dai sai ka sha wuya, ko kuma sai ka burkice ka zama azzalimi, sai ka zama macuci. Wani tara kuɗin da zai yi da jin daɗin rayuwar da zai ya gina abin da yake so, ya sha abin da yake so, ya ci abin da yake so, amma kuma wannan abin ta zalunci ya tara, ya tara wannan abu. Kaɗan ne imaninsu ike samar masa da jin daɗi a rayuwar duniya. Suke samun jin daɗin rayuwa ta hanyar yin imani da bin ƙa'ida da neman halaliya ta sa su samar da waɗannan abubuwa. Kai ta nema bai samu ba, sai Allah ya ce ma gaba ɗaya itarkata su, ya ce wa inna kullan wa in kullu zalika lamma mata'ul hayati dunya wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Ce duk rayuwar duniya ce, lahira kuwa neman lahira ba sai ka fita daga huruminka ba, ba sai ka zama azzalimi ba. Kana mutumin kirki, ɗa'a, biyayya ga Allah ita za ta samar ma. Bulaguran da za ka yi a garinku ka tafi neman aljanna, bulaguran da za ka yi a garinku, daga garinku za ka iya samun aljanna.
Bulaguran da za ka yi ka tafi ka samu neman aljanna a wani gari sai dai aikin haji. Shine za ka tafi bulaguro ka samo ta in Allah ya taimake ka. Amma a masallacin anguwarku, a gidanka za ka nemi aljanna kuma ka samu. Shi ko kuɗi, dukiya, ba za ka same ta ba sai an sha wuya. Ni'imar duniya muna ganin ta da idanmu, muna taɓa ta da gaɓoɓinmu, amma duk da haka mun tabbatar da cewa ni'imar lahira ta fi ta duniya. Qul mata'ud dunya qalilun wal akhirat khairul liman ittaqa. Yace rayuwar duniya duk abu ne wanda yake ɗan ƙanƙani, amma lahira fa ita ce tafi ga mai tsoron Allah. Ya kamata mu ji tsoron Allah a wannan yanayin, mu koma ga Allah, domin in duniyar ta gagara samu, to lahira in dai ka nema a gurin Ubangiji za ka samu. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata mace ta ga tana shayar da ɗanta, sai ta ga wani mutum a cikin abun hawa na alfarma, doki da kayan ado da komai. Sai ta ce, Allah ka sanya ɗana ya zama wancan mutumin. Sai ɗan ya saki nono ya kalli mutumin ya ce, Allah kar ka mai da ni wancan mutumin. Suna zaune sai ku aka zo da wata baiwa ana dukanta, ana mazinaciya, matsiyaciya, ta yi zina. Ta ce tana ita kuma tana Allah ya isa. Sai ta ce, Allah kar ka sanya ɗana ya zama kamar wannan matar. Sai yaro ya saki nono ya ce, Allah ka mai da ni wannan matar. Sai ta ce, ya nai ma fatan alheri ka kuma kake fata kanka? Ya ce, a'a, wancan mutumin azzalimi ne, macuci, ya tara yaki haram yaki halal, ya zo yana burge mutane. Na haka ni kuma na ce Allah kare mai da ni shi. Ita kuma wannan matar ba ta yi ba saboda ba ta da galihu, ba ta da gata, ba ta yi ba, an ce ta yi, an ɗau mataki a kanta a kan ta yi kuma ba ta yi ba. To Allah ya mai da ni wannan a rayuwar duniya da ka zama azzalumi ƙwara ka zama wanda aka zalunta. Ƙwara ka je lahira ba a wanda i zalunci ba, wanda aka zalunta. Don haka mu yanzu mun ga aljanna ba mu gani ba, mun shiga ba mu shiga ba, amma muna sa rai. To menene ya sa muka yi imani akwai ta? Saboda mun yadda da Allah ɗaya ne, ko mun yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma'aikin Allah ne. Shi Allah ne ya labarta ta, Annabi ya siffanta ta. Allah ya faɗe ta a cikin Alƙur'ani, kuma Annabi ya siffanta mana ita warewaki. Hadisai da dama. Hadisi aya ta farko shine Allah yake cewa wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Allah ya ce hatta idza ja'uha futihat wa futihat abwabuha. Yace ina ma a ce burinka, cikar burinka shine wa'annan mutanen da za a raka su gidan aljanna a ce har da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi zai fara zuwa gidan aljanna ya kwankwasa a ce waye? Ya ce ni ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikan ya ce dama ca aka ce kan na buɗewa kowa sai dai in kai ka fara higa. To a ce waɗanda suke bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama suke take mar baya, ya mutu ya bar duniya ba a haife ka ba, amma ka yi imani da addininsa, kai mar biyayya, ka so shi, kai mar biyayya, ka bi abin da ya ce. Yau gashi Allah ya taimake ka, ka samu abubuwa guda biyu. Abu na farko, darajar dama kala-kala ce. Daraja ta farko shine ka wayi gari ka ganka a inuwar al'arshi. Wannan alfarma ce ta Ubangiji.
Sannan ka wayi gari ka ji ka ka sha ruwa a kogin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake filin alkiyama, kowa ishirwa ta gigita shi, amma banda mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su mabiya Annabi babu ishirwa a tare da su ranar lahira. Ka sha ruwa ka ƙoshi, ba za ka sake jin ishirwa ba. Amma kana ji kana gani ga ɗan uwanka ya sha, saboda shi bai bi son zuciyarsa ba a rayuwar duniya, ya tsaya ya ga mafita fa shine ya bi Allah da manzansa. Gashi abokinka ne, kun taso tare, amma gashi ya ɗauki kofi a kogin Annabi sallallahu alaihi ya sha ruwa, kai kuma an hana ka. Wannan akwai bala'in da ya wuce wannan? Akwai tashin hankalin da ya wuce wannan? Kaga a ce ɗan uwanka ya sha ruwa kai, amma kai kuma an hana ka. Matsalar ka guda ɗaya ce, ba ka yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ka yi addinin da ya ce ba, ka yi abin da ka ga dama a rayuwar duniya. Sannan abu na biyu shine ya wuce kan hanyar aljanna, ka bi shi. Ce ku ne na take masa baya, yana zuwa yana kwankwasawa shiga zai, al'ummarsa ita za ta fara shiga aljanna, kuma a cikinsu akwai mutum 70,000, sau 70,000 za su shiga aljanna babu hisabi. Wannan alfarma ce, ba za a yi musu hisabi. Kuna zuwa ƙofar aljanna za ku je ku tarar ba ƙofa ɗaya ba ce, ba ƙofa ɗaya ba ce, ƙofofin guda takwas ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisi ingantacce ce kowace ƙofa a aljanna faɗin ƙofar ya kai faɗin tafiyar shekara 40 ce a get guda ɗaya na aljanna, kuma get ɗin guda takwas ne. Ko mutanen aljanna in ka lissafa su ba su kai 1 bisa 10n 'yan wuta ba, ko 1 bisa 10n 'yan wuta. A kowanne guda 1,000 ne ɗan aljanna, 999 duk 'yan wuta ne, kamar yadda a cikin hadisin Musulun ya rawaito. Kaga kenan, amma ƙofofin wutar da yake gurin azaba ne ƙofofi guda bakwai ne. Amma aljanna duk da mutanenta ba su kai 1 bisa 100 ɗin 'yan wuta ba, amma ita ƙofofinta guda takwas ne. A shiga babu cunkoso, ka shiga lafiya, babu shi wuce ka bani. In dai Annabi ya wuce an buɗe ƙofofin nan, to shiga za a yi. To idan da yi an tada alƙiyama yanzu aka buɗe ƙofofin nan, kai a ina kake? A wace ƙofar kake? Akwai ƙofar masallata, za ka ganka a nan? To wani ƙara'i nawa ne a kanka? Sau nawa kake jami'i a sati? Wataƙila ba za ka ganka a wannan ƙofar. Akwai ƙofar masu azumi, sunan Rayyan, to a can za ka tsinci kanka? To akwai baka inganta sallah ba ma bare azumi. Ai in dai sallah bata inganta ba, ai babu azumi. Ko a ƙofar masu sadaka kake? Akwai ƙofofin da za a kira ka a ce na zo, to ka shahara a wannan ƙofar. In azumi ne, in sallah ne, in sadaka ne, ka shahara. To akwai kuma wanda duk ƙofofin ma za a kira ki, mutumin kirki ne, a kira ka a ƙofar zumunci, a kira ka a ƙofar amana, a kira ka a ƙofar sadaka, a kira ka a ƙofar sallah, a kira ka a ƙofar azumi. Ko ina ana kiranka saboda kai a duniya baka haɗa kai da zuciyarka wajen saba Ubangiji. Idan ka shiga, Allah ya taimake ka, ka waye gari a ƙofa ɗaya daga ciki. To amma yanzu tambayi zuciyarka, za ka buɗe ƙofofin aljanna aka ce aiki ne zai shigar da kai ciki, za ka sa rai? Yanzu kai tuna me kake, wannan aikin ne kake ganin shi ne zai kai ka aljanna kafin Allah ya lulluɓe ka da rahmarsa. Wannan aikin ne kake ganin zai mara kiya zuwa aljanna? Lissafa ka gani. Sallah ce? Shin a sati sau nawa jam'i ya kubce ma? Sau ne ka samu jam'i?
Mu yanzu a rayuwar nan fa ba ca muke cewa sau nawa ka rasa jam'i ba. A'a, ai in aka ce sau nawa ka rasa jam'i, ai kullum kana samu. Sai dai a tambaye ka a ce sau nawa ka samu jam'i a sati, a rana ɗaya sau nawa ka samu jam'i, saboda sallar ka akasarinta ba a cikin jam'i kake yin ta. To za ka sa rai kana shiga aljanna, abin da za a tunkare ka da shi shine mala'iku ne. Kaga dai mutumin da ka shigo gida, kai za ka yi sallama, kai ne za ka yi sallama ka ce assalamu alaikum in ka shiga gidan mutane. Duk gidan da ka shiga, tsari na rayuwar duniya shine ka shiga da sallama, shine baƙo babu sallama to Bahaushe ya gaya masa mummunar kalma. To amma a lahira da yake kai ɗan gatan Allah ne, mala'iku ba sai sun jira ka yi sallamar ba, sai mala'iku su tare ku suna salamun alaikum ɗibtum fadkhuluha khalidin. Ce salamun alaikum bima sabartum, ce aminci a gare ku sakamakon haƙurin da kuka yi da juriya da daurewa wajen ayyukan ibada, to aminci ya tabbata a gare ku, hankalinku a kwance kuma dawwama za ku. Wannan shine bushara ta farko ba. Ai a tunaninmu a inda muke sa rai shine ina ma da mu a ciki lokacin da mala'iku za su yi wannan sallama. A ce kana ji, ina ji, kai ma kana ji, a lokacin da mala'iku za su ce mana salamun alaikum ɗibtum fadkhuluha khalidin. Ce su mana sallama su ce amincin Allah a gare ku ya tabbata a gare ku, ku shiga aljanna kuma ku yi zaman ku hani'an, ba karta ba makaki, babu kwata a aljanna, babu sarga a aljanna, babu juji a aljanna, babu abin da zai taya hankali, zai fitar ma da hankali na ƙazanta. Abincin da ka ci, Allah shi ya san yadda zai fice daga jikinka ba tare da ka zama kayi ba haya ba. Sai su ce assalamu alaikum. Ya kake ji idan ka taka ƙasar aljanna, kana duba ta kuma ya ba ƙasar duniya ba ce, ƙasa ce almiski ne, wata ƙasa ce mai kyau, mai ƙyalli, mai walwali. Allah ya shimfiɗa mana wannan sallar da muke tukwici ne, Allah ya yi mana tanadinsa, kuma annabi ya yi bayani. Amma sakaci da son zuciya yana nema yi mana malaka da wancan alkhairi ne. Ba ka so kana jajircewa ka daure ka yi ta fafutuka akan cewa ba a isa a ƙwace ma haƙƙinka ba a duniya, amma ga ɗan yana nema isalwantar ma da haƙƙinka a lahira, kuma ba mai ƙwata maka, aikinka na alkhairi ne zai kai ka. Ce kana taka ƙasar aljanna, ya kake jinka? Ce ka taka ta, duba wannan da za ka yi sai ka ga ginin da ike cikin aljanna ba na ƙasa ba ne, ba na siminti ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zinariya ce da azurfa da lu'ulu'u da shi aka yi ginin aljanna. Na haka ba a gina abin da zai sa ka shiga ciki ka ji zafi ba, da zinariya da azurfa. Ba za ka shaƙi iskar da za ta sa ka mura ba, babu rana, babu sanyi, haske ne da jin daɗi da annashuwa a cikin aljanna. To amma aikinmu yana nema imana malaka da shi. Da haka aikin da kai shi zai kai ka wannan gida. To idan yanzu kai ga aljanna, ba garinka ba ne, ba ka taɓa zuwa ba, ba ka san ina ne Wannan titin signboard, ina za a je a je gidanka, wancan ina za a je a je gidansa. Guri ne ƙato, ko ina kowa da gidansa. To ta ina za ka gane gidanka? Sai ka kalli, ka tuno da ayar da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa, wallazina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum. Allah ya ce sayahdihim wa yuslihu balahum. Da haka kowa Allah zai shiryar da shi zuwa gidansa, ba sai ka tambayi ina ne gidanka, sai dai ka wuce ka shige. Allah ya shiryar da kai, ya fahimtar da kai, ba sai kana tambaya ba. Kuma wani ba zai shiga gidan wani ba, kamar yadda akasarin masu fasara suka ce. Da haka gidajen na alfarma ne, kuma ba a yi sa a kwata a gurin Ubangiji ba, sai dai aikin kai kai ka. Da haka ‘yan uwa, kenan babu abin da ya rage mana illa mutum ya ga ya kamata a ce wahalan nan ba a yi tazarce ba. Wahalan nan da kake ciki ba ka yi tazarce ba. Bukatunka sun kasa biya. Kana da bukatu amma ba za ka iya biya ba. Ta cikin kama kake yi. Fatanka shine Ubangiji ya dawwamar ma da lafiya, kada Allah ya jarrabe ka da jinya saboda baya da za ka iya. Ba za ka iya zuwa asibiti a yi ma test ba, baka da kuɗin test, baka da kuɗin magani. Sannan gara ka tafi ka je ka haɗu da masu maganin gargajiya su jiƙa ma ka sha. In Allah ya taimake ka ka warke shi kenan, in baka warke ba kuma cutar ta ƙaru. To kaga rayuwar duniyar ba daɗinta ake ji. Amma zikirin Allah da ibadar Ubangiji da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da bin sunnar Annabi shine jin daɗin rayuwa yanzu. Ba abin da zaka ji daɗi, ba abin da zaka yi ka ji daɗi kamar haka. To abincin wasu Yahuda suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai za su ƙure shi. Suka ce, ya Rasulallah, so muke ka gaya mana, ko ya Muhammadu, sun da su ba sa faɗar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so muke ka gaya mana da me Allah zai sauƙi 'yan aljanna in suka shiga. Ya ce abincin 'yan aljanna in suka shiga, kaga mun shiga, kafin mu shiga aljanna za a ajiye mu, sai Allah i wanke mana zuciyarmu. Kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga duniya aka farke kirjinsa, aka cire masa gillin, baya jin haushin kowa, shi dan baya da tasiri a kansa. To wannan abin da Allah ya jarrabe mu, kawai sai ka ji kana jin haushin mutum, amma imaninka zai danne, ba za ka nuna mar ba. To sai a ajiye mu, sai Allah ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Allah ya ce sai mu cire wani gilli a zuciyar mu. Duk dan aljanna ba zai ga dan uwansa ya jawo ba. Ko mutum ya bata ma rai a duniya, in ka gan shi a aljanna ba za ka tuno ba. Babu wani mai ɗaukar fansa da zai tuna ta a aljanna akan ɗan uwansa. Babu ɗaukar fansa, babu ka ga ɗan uwanka ka tuno wani abu da ya ma a duniya, babu shi. Na za'ana ma fi sudurihim min gillin. Allah ya ce ikhwanan ala sururin mutaqabilin, ga su ƴan uwan juna suna fuskantar junansu. Wannan rayuwar da za a yi ta babu gilli, ba hassada, ba zalunci, ba cin mutunci, ba walakanci, ita ce rayuwar da take jiran mu a aljanna in aikin mu ya kai mu. Ita ce za ka samu kanka a cikin aljanna, ba wanda kake jin hauhi, ba wanda yake jin hauhinka, babu wani abu da zai fi ƙarfinka.
Sai suka ce, sai ya ce ai bijimi ne Allah zai sa a yanka musu, a dafe musu shi, da kuma hantar kifi za su ci. Wani shi ne abin da za a sauke su da shi. To tun daga wannan kuma ba za a ƙara cewa ya ɗauko ma abu an baka ba, sai da duk abin da kake so ka gani a gabanka, duk abin da kake buƙata kake so ka gani a gabanka. Wa fakihatu mimma yatakhayyarun, Allah ya ce wa lahmi tayrin mimma yashtahu wa hurin in ka amsali lu'lu'il maknun. Wa fakiha, akwai kayan marmari kuma mimma yashtahuna, abin da kake so kake sha'awa shi zai bayyana kuma ka ɗauka ka ci. Babu je ka siyo mu, babu ta ka je. Kuma wa lahmi tayrin wa fakiha mimma yatakhayyarun, sai ka zaɓa. Wa lahmi tayrin mimma yashtahu, kuma ga naman tsuntsu yadda kake so, in ka gani kawai ya faɗo a soye ka ɗauka ka ci. Allah ya yi tanadi ga bayinsa mutanen ƙwarai. Da haka ka saki ranka kaga cewa zuciyar nan taka bai kamata ka wahalar da kanka ba. Wa kake wahalarwa yanzu a rayuwar duniya? Wani iyayenka ba su isa da kai ba, wani kuma ya bar 'ya'yansa baragada sun zame wa al'umma matsala, wani kuma yana nan ya bijire hukuma ba ta isa da shi ba. To kaga duk wannan abin da kake so ka yi a duniya duk Allah ya ƙyale ka, kaje kai. Duk ya ƙyale ka, ka je ka aikata duk abin da za ka je ka yi, zaɓinka ne. Amma ranar lahira kuma zaɓi ne na Ubangiji, in ya ga dama in shigar da kai aljanna, in ya ga dama in shigar da kai wuta. Amma ka sani abincin aljanna fa haramun ne akan wanda Allah baya son sa. Kuma Allah ce qutufuha daniya, Allah ce kulu wa shrabu hani'an, ku ci ku sha kuma hankalinku a kwance. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fiha anharun min ma'in ghairi asinin, akwai kogin ruwan da baya gurɓacewa. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, da kuma kogin nono wanda baya tsami, ɗanɗanonsa baya canzawa. Kogin nono wanda baya canzawa, haka Allah ya ce wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, ɗanɗanonsa baya canzawa, baya tsami. Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina, da kogin giya. Tunda Allah maɗaukakin sarki ya ga shedan ya fitini mutane da giya da abin maye, Allah maɗaukakin sarki ya Annabi sallallahu alaihi ya ce in ka sha giya a duniya ba za ka sha ta a lahira ba, kuma ita ta lahira ba ta sa maye. Kuma wa anharun min asalin musaffa, ga kuma kogin zuma tatacce. Ba kuma wannan ne daga ƙarshe tun da bani da lokaci, ba wannan ne abin ji ba. Shi ne abin ji abu ne guda biyu. Allah zai ce wa 'yan aljanna hal raditum, kun yadda da abin da na baku? Sai su ce wa malana la narda, ya Ubangiji ya za a yi ba za mu yadda ba, ka ba mu abin da ba a taɓa ba wani halitta ba. Sai Allah ya ce uhilla alaikum ridwani, na halatta muku yarda ta, ba zan yi fushi da ku ba har abada. Naka muna cikin yardar Allah a cikin aljanna, ba wanda Allah yake fushi da shi a cikin aljanna. Sannan muna zaune, ‘yan aljanna suna zaune, bayan Allah ya halatta musu yarda, babu wani abu da za su yi Allah ya fushi da su. Sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gayyace su ya ce duk ‘yan aljanna su fito.
Su zo su yana gayyata su. Shi na Allah yake cewa wujuhun yawma idin nadira, fuska ce ranar lahira cikin farin ciki. Za ka gan mu cikin dariya, muna tabbaja baki muna dariya. Me muka gani? Sai Allah ya ce ila rabbiha nadira, ubangijinsu za su gani. Sai 'yan aljanna lokacin da suka ga Ubangiji, sai su ga cewa su aljannar ma bata kai daɗin kallon Ubangiji ba. Ganin Ubangiji da za su yi, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Qiyama cewa ila rabbiha nadira. Don haka mu da Allah bai hore mana, Allah bai kaddara mana za mu ga annabi da idanmu ba, amma Allah ya kaddara mana za mu shiga cikin musulmi mai imani da shi. To a ranar lahira a ce baka ga annabi ba, baka ga Allah maɗaukakin sarki ba, ka zo duniya kamar baka zo ba, kuma ka je lahira ba kowa ba. Da haka dole ne mutum ya wa kansa faɗa, ya ga cewa ya ga annabi a ranar lahira, a aljanna kuma ya ga ubangijinsa. Wannan ba abin da ya fi wannan alfahari. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan. Wannan ne kuskure, Allah ya fi mana. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروا الله الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى من والاه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Wanda ba su da yadda za su yi, Ubangiji Allah ka hore musu. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda muke da lafiya kuma, Allah ya kare mu, Allah ka tsare mu. Allah ka tsautsayi da asara, Allah ya kare mu. Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka tsare mana mutuncinmu, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Sharrin dare da rana Allah ya kare mu. Sharrin mutum da aljan muna roƙon Allah ya kare mu. Allah ka ba mu zama lafiya. Ubangiji Allah ka kare mu, ka kare mu, ka kare mana dukiyoyinmu. Allah ka tsare mana imaninmu da dukiyoyinmu da iyalinmu baki ɗaya. Ubangiji Allah ka ba mu yadda za mu yi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم.